Daga cikin fajirai kafirai yana ta sambatu ranar alkiyama akan mummunan aikinsa. An zo an raba littafi, littafinsa ya zo mishi ta hannun hagu. Allah ya tsare mu. Yana kuka, yana sambatu, yana faɗe-faɗe. Allah zai ce khuzuhu fagulluhu, ku kama shi ku ɗaure shi. Thumma aljahima salluhu, ku kai shi wuta ku babbaka shi. Thumma fi silsilatin zar'uha 70 dira'an faslukuhu, sannan ku ɗauki can, ku ɗauki sarƙa wadda tsayinta da girmanta ya kai kamu 70. Allah ya ce ku mishi ɗaurin goro da wannan sarƙan. Allah ce ku jefa shi a wuta. Allah ya ce to mun yi tanadi kayan ɗauri, hankob hankob, wadda za a sa wuya da hannaye a ɗaure, sarƙa. Allah ya ce wadda tsayin sarƙan ya kai kamu 70. Allah ya ce ba yanzu da a yi ba, mun riga mun yi mun ajiye don wadda suka kafirce ma Allah. Wasa'iran, ga kuma wuta mai tsananin babbaka, mai tsananin kuna. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin hadisin Abu Sa'id, al-Imam Tirmidhi fi da hadisin, annabi ya ce narukum hadhihi allati tuqidun, wannan wutan kun da kuke kunnawa kuna girki da ita. Hadhihi narukum allati tuqidun, wannan wutan da in an yi gobara da ita take daga muku hankalinku, juz'un wahidun min 70 juz'an min harri jahannam. Annabi ya ce kaso ɗaya ce cikin zafin wutan jahannama, kaso 70. Idan aka kasa wutan jahannama, zafin wutan jahannama kaso 70, annabi ya ce wannan wutan da kuke girki da shi din kaso ɗaya ne cikin 70. Ba da wannan wutan za a yi azaba ranar alkiyama ba. Narukum hadhihi allati tuqidun, annabi ya ce wannan wutan da kuke girki da ita kuke hurata, wannan wutan ma fa takan gasa dutse a fasa shi kaman karago, takan gasa ƙarfe ya narke. Allah ya ce to annabi ya ce juz'un wahidun min 70 juz'an min harri jahannam, to kaso ɗaya ne cikin zafin wutan jahannama. Kalu ya Rasulallah, sahabbai suka ce ya manzon Allah, in kanat lakafiya, ai ko da wutar duniya za a yi azabar lahira ta isa. Fakala alaihi salatu wassalam, sai annabi ya ce fa innaha fuddilat bi 69 juz'an, an fifita ta lahira ta jahannama da kaso 69 daɗi akan wannan da kuke amfani da ita. Kulluhunna mithlu harriha, kuma duka guda 69 zafinta kamar wannan ɗin ne. Haka za a cure zafin waje ɗaya kafin ama ɗan wuta azaba da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To waɗannan abubuwa, doktor, shi ake kallo. E, shi ne hankali ba rayuwa yake kallo ba, yana kallon me zai je ya dawo. Wannan shi ne hankali, me zai je ya dawo. Idan an tura yaro makaranta, sai ya yi watsi da makarantar ya tafi filin ƙwallo abinsa, saboda bai san me zai je ya dawo ba. Sai kaga mahaifinsa ya ɗauki bulala yana kai shi makaranta, saboda mahaifin ya san me zai je ya dawo. Uban sai ya kai shi makaranta, sai a ce kuɗin makaranta 50,000, sai ya ɗauki 30,000 ya bayar, ya ce a yi haƙuri a bi shi 20,000. Ai ya san kuɗin makarantarsa ba a makarantar da a biya shi ba, akwai lissafin da yake yi zai je ya dawo. Wannan shine hankali. Amma idan duk ayoyin Qur'ani da masifar kabari ta hana ka baka bar zina ba, ai ba hankali. Barin ka da ai annabi ya faɗi ƙarara mazinata ya gansu a tafiyar da suka yi da mala'ika Jibril. Wata tukunya ce babba ake ɗiban mazinata tsirara, maza da mata, a zuba su, an hura wuta a ƙasa, ana gasa su yadda ake gasa masa. Haka da ama mazinaci har ranar tashin alkiyama. Yanzu wannan ka tare shi akan zinan awa 1, awa 2. Haka ake. Karka dinga kallon 10,000 na wani da zaka ci, ka kalli masifar 10,000. Idan 10,000 za ta sa ka yi awa 24 ne a wuta, wutan ko na duniya ne, ka yadda ka saya a 10,000? Abinda ake aunawa kenan. Duk yadda muke taron nan, akwai ran da za a kai ka makabarta a watsi, kai kaɗanka da a barka, kai kaɗanka da a barka, baka da wani masoyi da zai je jikin kabarin ka ya kwanta ya kwana. To Allah ya ce mun yi tanadi, mun yi tattali, mun yi tanadi, mun ajiye. Lil kafirin, ga kafirai waɗanda suka kafirce ma Allah, salasila, Allah ya ce mun ajiye sarƙoƙi, wa agalalan, da ƙuƙumai, wa sa'ira, Allah ce da kuma wutan sa'ir.
Allah ce tana jiran kafirai. Ba abu mafi muni da bawa zai haɗu da Allah da shi kamar ran da za su haɗu da Allah, ya haɗu da Allah yana kafiri. Allah ya tsare mu.
Amin.
Ba mummunar haɗuwa da bawa, ba mummunar haɗuwa da bawa zai yi da Allah kamar yau ya isa gaba ga Allah yana kafiri. Bai imani ba, bai imani ba, ta ɓaci, ta ɓaci. Allah a Qur'ani ya ce qad khasira alladhina kadzabu bi liqa'illah.
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم
Hatta idza ja'atuhum sa'atu baghtatan qalu ya hasratana.
حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون.
Wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim ala sa'a ma yazirun. Allah ya ce kad khasira alladhina kadzabu bi liqa'illah. Allah ya ce wallahi sun tafka asara waɗanda suka ƙaryata haɗuwa da Allah. Ka ce baka yadda akwai alkiyama ba, maganar tashi a gaba ga Allah ƙarya ne, kai baka yadda ba, ba gaskiya ba ne za a yi tashin alkiyama kuma mutuwa ta cimma mutum a haka. Kad khasira alladhina kazzabu bi liqa'illah. Allah ya ce hakika sun tafka asara waɗanda suka ƙaryata haɗuwa da Allah, suka ce ba tashin alkiyama. Hatta idza ja'atuhum sa'atu bagatatan, Allah ya ce har lokacin da alkiyama za ta zo musu kwatsam kuma sai ga su a gaba ga Allah din. Qalu ya hasratana, za su ce ya hasarar mu, ya nadamar mu, ala ma farraqna fiha, bisa abin da muka yi sakaci da shi a rayuwar mu na duniya ba mu yi imani ba. Wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim. Allah ya ce za su ɗauko laifuffukansu, Allah ya ce a gadon bayansu. Duk laifin da mutum ya tafi da shi filin alkiyama a bayansa zai ɗauki kayansa ya je ya ajiye, ba wanda zai ɗiba mishi. Annabi ya ce idan akuya mutum ya sata, akuyar shi zai ɗauke ta ya ajiye ta a filin hisabi. Idan turakta mutum ya sata, annabi ya ce shi zai ɗauki turaktansa. Liyahmilu awzarahum kamilatan wa min awzari alladhina
أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون.
Liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama. Allah ce domin su ɗauki laifuffukan su a gadon bayan su cikakke. Allah ya ce babu tawaya a ciki. Wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilmin, da kuma su ɗauki laifuffukan waɗanda suke batar da su ba tare da ilimi ba. Annabi ya ce kar na gamu da ɗayan ku da raƙumar sata tana ihu a bayansa. Annabi ya ce kar na gamu da wani a cikin ku da saniyar sata ko akuyar sata ɗan sata tana mishi ihu a filin alkiyama. To da Allah ya ce a ƙur'ani wadda ya satan zai ɗauka, zai ɗauka ko ba zai ɗauka ba?
Zai ɗauka. Allahu akbar.
Wa man yaglul ya'ti bima galla yawmal qiyama.
يأتي بما غل يوم القيامة.
Allah ya ce duk wanda ya saci kuɗin gwamnati, Allah ya ce zai zo da abin da ya sata ranar kiyama. Zai zo da shi ko bai zo da shi ba? Zai zo da shi.
Allahu akbar.
Zai zo da shi. Duk abin da ka ɗauka a ofis, wallahi za ka zo da shi. Ita kuma amana, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce duk wanda ya ci amana na makwabtansa ne, ya ci amana na dukiyar aminansa ne, ya ci amana na dukiyar al'umma, abin da ya ci amanan ya satan za a jefa a jahannama. Hadisi ne ingantacce. Allah sai ya nuna mishi, ya ce mishi ka gane wancan menene? Sai ce eh Allah, abu kaza da aka ban amana ne a rayuwar duniya na ci amana. Allah sai ce to je ka ɗauko musu kayansu. Sai ya fada wutan, ya yi bundun-bundun ya ɗauko abun ya hauro, sai ya yi dab da bakin gaba abin sai ya subce sai ya fada. Allah sai ce ka koma ka ɗauko. Don Allah da gaske ne wannan abun zai faru ko ba zai faru ba? Zai faru. To mai hankali don me kuma zai je saci abin jama'a? Don me zai saci abin jama'a?
Kadi kasira alladhina kadzabu bi liqa'illah. Allah ya ce hakika sun tafka asara waɗanda suka ƙaryata haɗuwa da Allah. Hatta idza ja'atuhum sa'atu bagatatan, har lokacin da alkiyama za ta zo musu kwatsam, qalu ya hasaratana, za su ce ya hasarar mu, ya nadamar mu, ala ma farratna fiha, akan abin da muka yi sakaci da shi na imani da riko da addini a rayuwar duniya. Wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim. Allah ya ce su din za su ɗebo laifuffukansu a gadon bayansu. Allah ya ce ala, ku saurara ku ji, sa'a ma yazirun. Allah ya ce abin da za su ɗauka, abin da suka aikata na laifuffuka wadda za su yi dakonsa, Allah ya ce ya munana. Mafi munin tashi da bawa zai ranar alkiyama shine tashi yana cikin kafirci. Allah ya tsare mu. Innal ladina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya wa tama'annu biha.
إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون.
Allah ya ce innal ladina la yarjuna liqa'ana, bi ma'ana la yakhafuna liqa'ana. Allah ya ce waɗanda ba su fatar gamuwa da mu, lahira bata dame su ba, haɗuwa da mu bai dame su ba, alkhairin da ake samu a gunmu bai dame su ba, azabar da za a yi ga wanda ya kafirce, Allah ya ce ba su fatansa bai dame su ba. Waradu bil hayatid duniya, suka gamsu da rayuwar duniya, wa tuma'annu biha, suka natsu da rayuwar duniya. Wallazina hum an ayatina gafilun. Allah ce waɗannan su ne rafkanannu game da ayoyinmu. Su duniya ta musu, ta musu, ta musu, ta musu. To mafi munin tashi a filin alkiyama, tashin da kafiri zai yi a gaba ga Allah. Kafirci, imma kafirci na ƙin imani da ranar alkiyama, imma kafircin da mutum ya yi ridda bayan ya yi imani. Ba bai yadda da ranar alkiyama ba ne, amma ya cakuɗa da ayyukan kafirci wadda har ya kai shi zuwa ga kafirci, shi ma zai yi mummunan tashi a gaba ga Allah ranar alkiyama. Waɗansu abin da ya kai su zuwa ga kafirci, tsafe-tsafe. Ga sunan ƙungiyoyi birjik a jami'o'i da kwalejoji, ƙungiyoyin harkar tsafe-tsafe. Wani kasuwancinsa bai yarda ya nemi halal ɗinsa kai tsaye ba, sai an haɗa da tsafe-tsafe. Galibi in ka ji mutum na cewa, galibi in ka ji mutum na cewa zan je nemi taimako, galibi tsafe-tsafe da yi. Da wani bayi kasuwanci, kasuwa wannan sai ya hada da harkan tsafe-tsafe. Aikin ofis wani baya yin sa haka sai ya hada da harkan tsafe-tsafe. Wani sana'arsa sai ya hada da harkan tsafe-tsafe. Wata matar ba ta zama a gidan mijinta sai ta hada da harkan tsafe-tsafe. Wadda ya isa gaban Allah a cikin harkar tsafi ya shiga uku. Duniya ta kasa, abin da ke cikinta ya kasa ka yi tsafi don ka same shi. Abun ya kasa, kimar abun bai kai ka yi tsafi don ka same shi ba, amfaninsa ya kasa amma Allah tarayya. Yana daga cikin abin da Yahudu suka gina rami wa bayin Allah domin ɗora su akai su rubta su a ciki, shine harkan tsafe-tsafe. Allah ya ba su littafi, annabawansu sun karantas da su turba na shari'a, suka ɗauki littafin Allah suka jefar. Walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum.
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما
Nabadha fariqun min alladhina utul kitaba.
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان.
Wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru.
وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Allahu akbar. Wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum wa labi'sa ma sharu bihi anfusahum. Allah ya ce walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum, lokacin da wani manzo ya zo musu daga wajen Allah, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce musaddiqun lima ma'ahum, yana gaskata duk abin da ke tare da su. Bai karyata attaura ba, bai karyata Annabi Musa alaihi salatu wassalam ba, bai karyata shari'ar da Allah ya saukar gare su ba, ya ma tabbatar da su. Allah ya ce nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim, sai wani yanki cikin Ahlul kitabi Yahudu sai suka ɗauki littafin Allah sai suka yi jifa da shi a can bayansu, ba su jefa shi ta gaba ba ma don kar su sake ganin shi. Nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim, sai suka ɗauki littafin Allah suka yi jifa da shi a can bayansu don kar ma su sake ganin shi. Ka annahum la ya'lamun. Allah ya ce kai ka ce ba su san littafin Allah ba ne. Kamar wani ne ya tambayi Allah ya ce Allah, to da suka jefar da littafin Allah suka yi watsi da addinin Allah, me suka runguma? Allah ya ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman, sai suka koma bibiya da aiki da abin da shaidanu suke karantawa game da mulkin Annabi Suleiman. Dama shaidanu sun shirya karance-karancensu na kafirci, sun ce Annabi Suleiman ai bai mulki mutane ba sai da ya hada da tsafi, bai mulki aljanu ba sai da ya hada da tsafi, bai mulki tsuntsaye ba sai da ya hada da tsafi, gwamnatin ba ta yi ƙarfi ba sai da aka hada da tsafi. Da yawa kake ganin masu mulkin mu wani yana ganin kamar in ba a hada da irin waɗannan kulumboton ba ba da a ci mulki ba. Daga ran da mutum ya fito zai tsaya takara, to an fara mishi lancin boka yake, kuma za a mishi barazana a ce fa yalla boy wannan abun fa in ba a hada da su ba ba za a ci ba. Wallahi tallahi ƙarya ne. Duk wanda ya ce maka akwai wani malamin da in bai maka aiki ba ba da ka ci zaɓe ba, na rantse da Allah ƙarya ne. Idan kuma malamin ya iya aikin da za a ci zaɓe, yalla boy ba wa kai zai yi wa aikin ba, wa ɗansa zai yi wa aikin ya ci zaɓe. Ƙarya ne. Suka ce Annabi Suleiman bai samu fawa da yake da shi na mulki ba har sai da ya yi aiki da tsafe-tsafe. To Yahudu sai suka dawo kan waɗannan littattafan sai suka ci gaba da karantar da mutane, in kana so ka zama gwagwa a jami'a to ka shiga ƙungiya kaza, in kana so ka zama gwamna a waje kaza ka shiga ƙungiya kaza. Ɗaiɗaikun 'yan siyasan nan sai wadda Allah ya ji kansu su ne suke iya siyasa, ba harkar bokaye da masu tsafe-tsafe. Haka za a dinga gaya wa ɗan siyasa a ce mishi wai ba sai an yi aiki, ba wani aiki. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, suka yi ta bibiyan abin da shaidanu ke karantaswa game da mulkin Annabi Sulaiman, cewa Annabi Sulaiman ai bai mulki mutane da aljanu ba, gwamnatinsa ba ta yi ƙarfin da ta yi ba har sai da ya bi waɗannan tsafe-tsafe. Allah sai ya ce wa ma kafara Sulaiman, Annabi Sulaiman bai kafirta ba, ƙarya ne, bai yi tsafi ba, bai yi aiki da tsafi ba, domin tsafi kafirci ne.
Allah.
Inda ya yi tsafi kuma da ya kafirta. Allah ya ce wa ma kafara Suleiman, ƙarya ne, Suleiman bai kafirta ba, bai yi tsafi ba, bai yi harkar tsafi ba. Walakin na shayatin kafaru, Allah ya ce shaidanu su ne suka kafirta. Me yasa? Allah ya ce yu'allimuna nasa sihira, saboda suna karantar da mutane sihiri. To wani ba ya zama kafiri ba ne saboda bai yadda da ranar alkiyama ba, saboda bai yadda da Annabi Muhammad ba, saboda bai yadda da Alkur'ani ba, saboda ya bar sallah. A'a, duka yana yi, amma ya shiga harkan tsafe-tsafe, to ƙarshe kuma a haka zai mutu kafiri. Ai a ƙarshen ayan Allah ya ce walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Allah.
Allah ya ce sun sani, hands down sun sani, laman ishtarahu, duk wanda ya ɗauki harkar tsafi, ma lahu fil akhirati min khalaq, a lahira ba shi da rabo. Duk wanda ya ɗauki harkar tsafi, Allah ya ce a lahira ba shi da rabo. Kasuwa ce, wani ya saya, ya sayar, ya saya, ya sayar, ya yarda da kasuwarsa ta haɓaka, ya rasa lahirarsa. Ya yarda ya samu matsayin da yake so ya samu a ofis, ya rasa lahira. Ko dai tsafi ko kuma ofis, ko tsafi ko lahira. In kana son lahira, yalla ba ruwanka da tsafi. In ka zaɓi tsafi, a ƙur'ani Allah ya ce ba lahira. Walaƙadi alimu laman ishtarahu, Allah ya ce sun sani, na sanar da su, duk wanda ya zaɓi hanyar tsafi, duk matar da ta ɗauki hanyar tsafi, hanyar sihiri, ma lahu fil akhirati min khalaq, Allah ya ce ba shi da rabo a lahira. Allah sai ya ce wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum. Allah ya ce ya munana abin da suka ba da kansu mashi suka rasa lahira. Allah ya ce yayi muni. Wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum. Allah ya ce tir da wannan abun da ka sai da kanka, ka sai da kiyamarka akan shi. Office, office, ka rasa lahira saboda wani matsayi, kasuwarka ta haɓaka, ka rasa lahira. To tsari Allah ya bayar. Walaqad alimu laman ishtarahu. In ka zaɓi ofis, ka zaɓi tsafi, Allah ya ce ba lahira. Wadda kaga ya zaɓi tsafi, ya ce ma Allah na haƙura da lahira ne. Ga harkar sihiri, ga harkar kasuwa. Wadda ya shiga harkar sihiri kamar ya ce ma Allah ne na haƙura da lahira. Ga gidan miji, ga mai gidanki, ga kuma sihiri. Wacce ta tafi wajen boka aka yi wani sihiri wa mijinta ko a gidan mijinta, to kamar ta ce ma Allah ne na yarda da wannan gidan, nan zan zauna, Allah na haƙura da lahirarka. Walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wala bi'sa ma sharu bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Allah ya ce ya munana tir da abin da suka ba da kansu, suka sadaukar da kansu mashi, harkar kasuwa, harkar ofis, harkar sana'a, zaman gidan miji, a ce akan wannan ka haƙura da kiyama, kin haƙura da kiyama, kin yarda ki je gaban Allah baki da rabo. Allah ya ce wannan cinikin ta yi muni, wannan bakar ciniki ne. To mutum na iya tashi a gaban Allah ranar alkiyama a matsayin kafiri, kafirin da ya kafirce ma Allah zai iya tashi a matsayin kafiri, kafirin da shiga harkar kafirci yayi da tsafe-tsafe har ya zama kafiri kuma ya mutu a kai, to babu sassauci a ranar alkiyama. Allah ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Da yawa suna masu imani da Allah amma kuma suna shirka da Allah. Da yawan su ba da su yi imani da Allah ba face suna shirka da Allah. To Allah ya ce waɗanda suka kafirce ma Allah mun yi musu tattali, mun yi musu tanadi na wannan ukuba. Allah ya ce akwai sarka, akwai kukumai da za a ɗaure su da shi. Allah ya ce kuma akwai wuta. Allah ya tsare mu. To sai Allah ya ce
إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
To an gama bayani akan imma kafura, domin inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. To in mutum ya kafirce ya butulce, to Allah ya ce ga yadda zan yi da shi shine. To yanzu kuma imma shakiran, wanda yayi godiya, shi ma Allah ya ce ga yadda za mu saka mishi. Innal abrara, Allah ya ce lallai masu da'a ma Allah, Allah ya samu a cikin su, yashrabuna min ka'sin, za su sha wata giya a cikin gidan aljanna. In an ce alka'as, ka'asu khamrin, kofi wadda aka cika shi da giyar gidan aljanna. Malam aljanna, malam aljanna, aljanna ka je kana taɓata lokacinka. Ka'idar da Allah ya ajiye man sagir a duniya, Allah bai sa hutu ba. Shi yasa kuka, wannan kuka da ka gani, kuka ɗanka na kuka ka ce rufe baki, kai ma gobe na kai. Akwai shekarun da aka sa in mutum ya isa wajen ya daina kuka, wataƙila a satin da zaka mutu ma da ka yi kuka, saboda duniya haka take da wannan tsari. Hutu idan mutum ya mutu akan imani da aikin kirki, to ya huta. Fa amma in kana minal muqarrabina fa rauhun Wa raihanun wa jannatu na'im.
كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم.
Allah ya ce fa amma in kana minal muqarrabin, mamaci in ya zam daga cikin makusanta, yayi aiki akan imani, yayi ayyuka na ƙwarai, yayi tsayuwan daka wajen bin Allah da neman kusanci a wajen Allah. Allah ya ce farauhun, Allah ya ce yana cikawa to ya shiga hutu, wa raihanun, ya shiga jin daɗi, wa jannatu na'im, Allah ya ce ya samu aljanna. To a can ake samun hutu. Amma a nan one one, in aqta'aka hadha nahashaka hadha, in aqta'aka hadha nahashaka hadha. Eh, a settling ban saki na ka je ka hira da dattawa masu shekara 70 80, ka je a cikin su wai settling. A ba wala settling.